Tunda ai vulnerable ne. To kaga, Edita Jafar, ka ƙara fito da wasu maganganu biyu. Na farko, kaga wato kamar na san kana ba da misali ne kawai da Mararraba, amma dukkan ɓangarori inda irin waɗannan abubuwa suke faruwa suna buƙatan ƙarin ilmantarwa. Kuma muka yi magana ilmantarwa, kaga mun yi magana akan karatu na boko da sauransu. Edita, akwai gagarumar gudunmuwa da malamai za su iya bayarwa wajen su ma ƙoƙarin wayar da kan al'umma cewa wannan abu fa ba daidai ba ne, kuma ga zunubi ko kuma girman zunubin yin irin wannan kisa, kisa na gilla ko kuma ɗaukar doka a hannu a musulunci. Wanda mutane sun fahimci ga girman abin, ba za ka je ka wato faɗa mutumin da bai ji bai gani ba da irin wannan duka da wato kisa irin na gilla wanda aka yi mata, irin wanda ake zargin an yi a jihar Kebbi da kuma ina ga jihar Kogi ne. A Edita Nazir na ga ya turo mana wani labarin a cikin group. Sannan abu na biyu wanda, edita, ka tuna min da wannan maganar taka shine manya-manyan zarge-zarge da ake wa DPO. Tunda kaga 'yan sanda sun tabbatar da cewa da abin ya faru su ne suka je suka ceto ta daga inda abin ya fara faruwa, suka kawo ta police station. Kuma zarge-zargen da mutane suka yi, ciki har da wanda suka ce a gabansu aka yi, sun ce DPO ne ya cire mata hijabi ya turo ta gurin mutane, ko kuma akalla ya turo ta. Edita, mun yi hira da kamar mai magana da yawun 'yan sanda ne na wannan guri, wani DSP a nan a Ra'ayi Riga na BBC. Kuma ya yi bayanai masu kyau akan ƙoƙarin da suke wajen kama waɗanda aka zarga da laifi. To da aka zo a Rabi'atu Kabir Runka, ita ta yi program ɗin ranar Juma'an nan, da aka zo kan DPO ta tambaye shi, kawai sai ya duburburce. Sai ya ce wai ai shi ba kare DPO yake ba, wai amma ai tun da komai da abubuwan da aka yi na gidan mai gari, na gidan kaza na kaza da bidiyo, to a nuna, a ɗauko bidiyon inda DPO ya fito da ita ya turo ta.
La ilaha illallah.
Wai kuma ya za a ce mutumin da har ya kai mukamin DPO a aikin ɗan sanda a ce shi ya turo ta, kuma wai sai ya ce ba kare DPO yake ba? To me yake yanzu?
Me yake yi? Sosai kuwa, sosai kuwa.
To shi ne da aka zo kaina na ce masa ya kamata su gane girman matsalar nan. Ɗaya daga cikin abin da muka fara magana ni daga Edita Jafar shine rashin ƙarfin gwiwa akan hukuma shi yasa waɗansu suke irin wannan aika To in DSP ya zo ya kama kare DPO, kaga tun da farko ya faɗa cewa akan maganar DPO ba za a adalci ba, 'yan sanda ba za su yi adalci ba.
aika. Shi saka. Tabbas.
Kuma wace doka ce ta ce sai da bidiyo? To bayan ma mun yi hirar mun gama, akwai wani, ban gane wane ne ba, ya turo min wani bidiyo, ya ce min ga bidiyon inda DPO ya turo ta. Ni dai na yi ta kallon bidiyon, abin bai fito min fili yadda ya dace ba.
Yawa, saboda ba fahimta ba sosai gaskiya.
Yawa, saboda haka na ce a ni ba zan yaɗa wannan bidiyo ba tunda ban fahimce shi yadda ya dace ba, ban ma san waye DPO ba, bare in ce ga fuskar sanan gashi yana turo ta. Amma dai magana ba dokar da ta ce sai an samu bidiyon DPO. Akwai mutanen da suke gurin da suka ce abin da ya faru kenan, su ya kamata a gayyata a musu interview. Shi mutumin sai ya ce wai ai su duk wanda suka gayyato su bai faɗa ba. Rabi'atu Kabir Runka ta ce ai mu akwai wanda muka interview da shi a BBC, ya gaya mana cewa a gaban shi DPO ya fito da matar ya tura ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wai sai ya ce a ai ni ban saurari program din naku ba. To
kaga tunanin wannan tambayar ba.
Eh, kuma kawai duk abin da ya ta magana ƙoƙari suke su kare DPO, ba za ma su yi bincike akan shi ba. Shi yasa ni kira na shine a karɓe wato bincike na DPO daga wato 'yan sandan jihar Kaduna kwata-kwata. Kamar yadda ka ce, da inda aka san abin da ake ne, gwamnan jihar Kaduna ne zai kafa commission of inquiry.
Sosai.
A zo a yi zama a binciki lamarin nan, ciki har da DPO. Idan an tabbatar masa da laifin shi, wannan kwamiti ya tura shi inda za a je a hukunta shi bayan an masa shari'a. In ba a tabbatar masa da laifi ba, a wanke shi.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kiran mu ga 'yan sanda, lalle su ci gaba da bibiyar maganar nan. Sun ce sun kama mutane da yawa, har ma sun gurfanar da wasu. Muna so wannan labari kada ya mutu, a tabbatar da cewa an hukunta waɗanda suka yi wannan abu, kuma an fito da wada al'umma sun san cewa an yi hukunci kaza, ta yadda wannan zai zama izina ga sauran mutane a gaba, mutane ba su ci gaba da ɗaukar doka a hannunsu ba.
Tabbas.
Kuma hukumomi ya kamata su duba menene dalilin da ya sa ƙarfin gwiwar mutane ta mutu a ɓangaren shari'a da ɓangaren 'yan sanda har ake irin wannan aika-aika.
Domin a ɗau mataki, kada abin ya je wata ran ya faru a yanayin da zai iya rurucewa a shiga faɗan ƙabilanci ko faɗan addini ko faɗan ɓangaranci.
Ƙwarai kuwa.
Yauwa, fata na Allah ya sa mu dace. Edita Naziru, na wai Edita Naziru, Edita Jafar, sai mu shiga abin nan, maudu'i na gaba.